Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, tana nan tana ta sauke jiragen ƙasar yaƙin American da kuma ƙasar Isra'ila. Saboda a yanzu da muke gaya muku, wannan mugayen hatsabiban jiragen na ƙasar American, wato su fighter da sauran manya-manyan jirage da suke shawagi a kusa da bodar ƙasar Iran, to a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wasu sabbin jirage wanda take sauka jiragen nan salin alin ba tare da ɓata lokaci ba. A yanzu haka akwai kimanin mata guda uku da maza sama da kusan guda bakwai wanda Jamhuriyar Musulunci ta kama, waɗanda suke tuka irin wa'annan hatsababbin jiragen. Na san za ku yi mamaki ko ku ce, to ya aka yi aka kama su, su da suke tukin wannan jirgin? A jiya da daddare ne, a ɗazu nan da asuba, Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wani sabon jirgin yaƙi wanda shi ba yaƙi yake yi ba, kuma ba kai hare-hare yake yi ba. Daga zaran ya hango jiragen ƙasar American, to idan aka tayar da shi, in dai suka yi facing ɗin juna a sararin samaniya, to wutar shi ɗaukewa take, lantarkin shi yankewa ke, sadarwar shi da yankewa take, shi da kanshi sai dai ya surkido, ya surkido, ya faɗo ƙasa. Kawai zai ɗauke wuta ne. Duk wani abin da yake wannan jirgin na American, wannan hatsabiban jiragen, wallahi sai da kansu, ba wai ai bombing ɗin shi fa ya tarwatse a sama, a'a, shi wannan jirgin da Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da shi ɗazu da safe, shi kawai in dai suka gitta ko kuma ya zama tsakanin su bai wuce irin kilomita 100 nan ba ko kuma kilomita 50 nan ba, to jiragen ƙasar American kawai sadarwarsu, wutar lantarkin su, duk wasu abubuwa nasu yankewa yake, ya mutu, sai dai ya sauka da kansa a ƙasa. To a lokacin da ya tinkari ƙasa kuma, wa'annan jiragen, wa'annan matukan suna ƙoƙarin shiga rigar iska, to suna saukowa kuma sai dakarun Musulunci na Jamhuriyar Musulunci sai su ram da su. A yanzu haka sun kama sama da guda 15, a ciki har da mata guda uku. Jama'a, kun gani fa, shi yasa Jamhuriyar Musulunci ta ce ta shirya tsaf, kuma sai ta ga bayan ƙasar Yahudu. Wannan ba shi yake nuna fa wai ta daina kai hare-hare ba ne, a'a, hare-hare suna nan har yanzu, sauka suke a manya-manyan biranen su. Kuma a yanzu haka wannan makeran nukiliyan da ƙasar Yahudu ta lalata, to a yanzu haka ita ma an yi lalata mata ga baki ɗaya nata wanda yake ƙasar Yahudu. Bayan an lalata su kuma an jikitar mata da manya-manyan waɗanda suke nukiliya scientist nata, an jikitar mata da su ga baki ɗaya. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a. A yanzu dai Jamhuriyar Musulunci ta fara fitowa da fitowarta, kuma ta ce ba ta tunanin, ba ta tsoron duk wata ƙasar da take tunanin za ta taimakawa ƙasar mamaya, wato irin su Faransa da kuma Amerika. Duk da dai mun san cewa ƙasar Yahudu bata isa ba, bata kai ba ta kai wa ƙasar Iran hari ko kuma ta tunkare ta a matsayin faɗa. Duniya ce ga baki ɗaya, kuma duniya ce Jamhuriyar Musulunci ta ce tana shirye da su ga baki ɗaya su zo. Allahu Akbar! A ci gaba da addu'a jama'a ana. To alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun Musulunci na Gaza, a yanzu haka su ma fa sun ce ba za a bar su a baya ba, kuma girma a giwa ta faɗi. A yanzu haka su ma suna nan suna ruwan missile missile a ƙasar mamaya, inda yake faɗawa nan take. Kun san daman air defense ne yake kare nasu. Duk wani wanda za su harba, in dai daga Gaza ne, zaka tarar da cewa air defense ɗin ƙasar mamaya yana ƙoƙarin kare shi. To a yanzu baya aiki, free yake shiga. A yanzu su ma suna nan suna harba ɗaruruwan missile missile, kuma kai tsaye yake shiga cikin babban biranen su, ko kuma in ce babban ƙasar mamaya, haramtacciyar ƙasar mamaya a yanzu haka. A inda ake tunanin cewa kuma dakarunmu, dakarun Musulunci na Labanan, su ma suna dab da su fara aiki, wanda shi hakan ya tayarwa ƙasar mamaya hankali, wanda suka ce a yanzu haka sun fito sun nuna gurare daban-daban inda ake tunanin cewa dakarunmu, dakarun Musulunci na Lebanon, za su kutso ta wannan bododin, su ma su kutsa cikin ƙasar mamaya. Ba fa wai su kai hari ta sama ko ta ƙasa ba, a su takanas an tara su ne domin su kutsa su ma su je su yi aiki da hannu, wato gaba da gaba da ƙasar mamaya. A yanzu haka ƙasar mamaya hankalinta ya riga ya tashi, a lokacin da dakarunmu na Yemen su ma tun jiya suke ruwan missile missile. To me zai tare? Abin da yake tarewan an lalata shi, defense ɗin gabaki ɗaya baya aiki, amsa kuwar bata aiki. Sararin samaniyar ƙasar mamaya ya zama yadda ka san ka ɗauki ruwa ka riƙe a hannunka ka zuba shi ya sauka a ƙasa. Duk abin da aka harba shi shiga yake yi. Kuma ga Jamhuriyar Musulunci ɗin ita ma ba dakatawa ta yi ba, ci gaba take yi a yanzu haka. A yanzu haka dai an yi rubdugu, su kuma duk rubdugun da suka yi sai kai Jamhuriyar Musulunci hari, wallahi kakkaɓar da shi take. Ƙarshe ma ta daina kakkaɓarwa, sai dai ta sauke shi kawai, sai dai ta sauke shi kawai, sai dai ta sauke shi kawai. Allahu Akbar! A ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai na gida Najeriya da na gida na ƙasashen nan, a haɗa har da su. Ƙasashen duniya suna nan suna kira ga Jamhuriyar Musulunci akan cewa ta dakatar da kai hare-haren da take yi a cikin ƙasar mamaya.
Ƙasashen duniya, wato irin su Faransa da su Ingila da su Birtaniya da su Germany da su American, Europe gabaki ɗaya, wanda da su ne aka haɗa wannan setup ɗin na kai wannan yaƙin, wanda suna tunanin cewa idan suka mata duka ɗaya shikenan sun gama da ita. To sun mata duka ɗayan ba su samu nasara akan ta ba, ita kuma ta juyo kansu, tana nan tana ƙoƙarin shafe ƙasar Yahudu a yanzu haka. To a yanzu haka ƙasashen duniya sun ce suna nan suna ƙoƙarin kiran Jamhuriyar Musulunci ta dakata ko kuma su shigarwa ƙasar mamaya. Nan take ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta ce duk wani hare-haren da ƙasar Yahudu take kaiwa da jirage da kuma kayan faɗan, kuna tunanin cewa ba ku kuka sata ba kuma da ƙarfin ku ake yi? To ai daman kun riga kun shiga, tunda kun riga kun shiga, ku zo kawai a buga. Ko za ku fito da siffar ƙasar Yahudu ne ko kuma za ku fito da siffar ku ne, to a shirye muke. Jama'a, Jamhuriyar Musulunci fa ta tashi fa, ta nuna musu yaren da suke ji. Wannan yaren da suke ji shi kadai suke ji, a lokacin da al'ummar ƙasar mamaya kuma suna nan suna ta ɗiban kashinsu ta ko ta ina, gurare muhimmai, gidajen sojoji, gidajen scientist. Kuma kun san abin farin ciki, wannan hackers ɗin waɗanda suka wannan hackers ɗin, ko kuma ce madatsan kwamfuta, suna nan gabaki ɗaya sai ƙara yanke, sai ƙara wargaza ƙasar mamaya suke yi, suna ta ƙara sace bayanan abubuwa, suna ta tsayar abubuwa, a lokacin da missile kuma suke ta ƙoƙarin sauka. Yanzu ana tunanin cewa ƙasar Yahudu ko da za ta yi amfani na ƙoƙarin ta kai hari, ba dai ya tashi daga ƙasar mamaya ba, sai dai ya tashi daga sauran ƙasashe, wato munafukan Larabawa za su yi amfani da base base ɗinsu su kai wannan harin. Amma dai in dai makami ne ko kuma jirgin yaƙi ne ko kuma wani abu ne, bai isa ya tashi a ƙasar mamaya fa, saboda haka sun riga sun lalata komai, sun riga sun shiga ko ina, sun riga sun batar da komai. Duk wani abin da zai zama sadarwa ne a ƙasar mamaya a yanzu haka babu shi. In dai abin da za a yi amfani da shi ne a kai hari ko kuma a kare kai, babu shi. Saboda haka suna nan kuma suna ta ƙoƙarin kai manya-manyan hare-hare ta wannan base base ɗin da sauran ƙasashen Turai wanda suka ba da sauran ƙasashen NATO wanda suka bada. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci tana nan kuma nan ma a yanzu fa jama'a, Jamhuriyar Musulunci yaƙi take yi ta ɓangare daban-daban, ya fi ɓangare 15, ya fi ɓangare 15. Bayan tana yi ta can, tana yi ta Turawan, tana yi ta munafukan Larabawan kuma tana tarewa, ta Turawan ma tana tarewa, ta ita kanta ƙasar Yahudun tana tarewa, kuma makamai ne suke sauka babu dare babu rana. A yanzu haka Tel Aviv an canja mata kamanni, irin su Kiryat, irin su Shamoli, irin su Haifa, irin da dai manya-manyan garuruwan nan, su kan ba a ma magana su. Talakawa waɗanda suke shiga ramin ƙasa, wato masu gidan ɓera, irin gide-ginen ɓerayen da aka binne a yanzu aka tarwatsa, wanda missile mai hypersonic wato na huɗu zuwa na biyar wanda ya dinga riftawa da su, sun fi ƙarfin ma a ƙirga a yanzu haka. Netanyahu dai ya ce bai taɓa shiga rana tun da uwarsa ta haife shi, bai taɓa baƙin ciki irin na yau ba kamar lokacin da ya kai hari ɗazu jiya, kuma ya ce bai taɓa shiga farin ciki irin na yau ba. Yanzu dai suna nan sun bi sun rikice, saboda an taɓa Allahnsu, an taɓa mala'ikansu, an taɓa Allahnsu, sun rasa yadda za su je su yi. Ƙarshen faɗa dai ya riga ya ƙare, kuma Jamhuriyar Musulunci ta ce babu lokacin tsayawa, babu lokacin dakatawa, ta tafi kenan. Alhamdulillah, ci gaba.